Salihan Mata. Salihan Mata.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Salihan Mata, wanda yake zuwa muku a cikin tashar Alwilaya TV Hausa, wanda ni Zainab Muhammad Awal nake gabatar da wannan shiri, da kuma malamar mu a koda yaushe, Malama Hamdiya Abdullahi Ahmad. Malama, muna yi miki barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai, Malama Zainab.
Masu kallon mu, in ba ku manta ba, wannan shiri shiri ne da muka ɗauki na bayanin Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda har wala yau malama dai tana mana bayani ne akan yanda Sayyida Khadija ta bada gudunmawa. Za mu zo mu bi shi a hankali yanda Sayyida Khadija ta bada gudunmawa. To a yau ma malama tana da tare da ƙarin bayaninta. To malama, muna kuma yi miki barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai.
Malama, a wancan zaman da muka yi kin fara koro mana bayani ne akan yanda lokacin da manzon Allah ya zo wucewa ta kusa da Sayyida Khadija, sai lokaci ya mana halinsa. To za mu so a ɗan ɗora mana inda ya tsaya, aka tsaya, insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ƙwarai kuwa malama, a lokacin da muka ɗauko bayani sai ya zamto lokaci ya mana halinsa, tunda daman a koda yaushe lokaci shine yake ba mu matsala, tunda sai kin ga in mun ɗauko lokaci gadan-gadan sai kuma shi kuma lokaci ya ba mu nasa matsala. To na san dai cewa masu sauraron mu idan har suna bibiye da mu, na san ba su manta cewa ba a inda muka tsaya a zamanmu da ya gabata. Mun ɗauko inda muke magana ne akan Allama Majalisi.
Haka ne.
Ya rubuto a cikin littafinsa cewa akwai wata rana da Sayyida Khadija da bayinta da masu yi mata hidima haka, da kuma wani ɗaya daga cikin wannan Yahudawa haka, suna zaune a cikin gidanta babba, gidanta wanda yake garin Makka, suna zaune haka. Sai shi kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zo shigewa ta wannan gida na Sayyida Khadija. To da ya zo wucewa ta wannan gida na Sayyida Khadija, sai wannan Bayahudan sai ya ƙura masa ido. Da ya ƙura mai ido sai ya hange shi, sai yake cewa Sayyida Khadija idan ba za ta damu ba, in kuma zai yiwu ko za ta sa a kira mai wancan saurayin da zai shige ta ƙofar gidanta. Sai Sayyida Khadija ta ce to shikenan. Sai ta yi wa ɗaya daga cikin masu yi mata hidima nuni da ya kirawo Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Manzon Allah ya shigo cikin gidan Sayyida Khadija. A daidai lokacin da ya shigo, sai wannan Bayahudan ya kalle shi, sai yake ce masa idan ba zai damu ba, yana so zai ɗan duba shi. To a wannan daidai lokacin sai ya ɗaga rigar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'ana yana neman kaman wani abu. Shi kuma ba wani abu yake nema ba, yana neman ya ga hatimi na annabta. Tunda kin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai hatimin annabta a tare da shi. To ita Sayyida Khadija a lokacin da ta ga wannan Bayahudan yana dudduba rigar Manzon Allah, sai ta ce mai, me kake yi haka? Me isa kake bincike musu wannan ɗa haka? Sai take ce masa, lallai abin da kake, idan har ammu ɗin shi ya ganka, lallai abin ba zai zo muku da daɗi ba. To shi kuma wannan Bayahudan a daidai wannan lokacin ne da ya ga wannan hatimi na annabta, sai ya ɗago kai ya murmushi ya kalli Sayyida Khadija. Sakamakon da ya ji tana cewa idan ammu ɗin shi ya ganka ba zai maka ta daɗi ba, ma'ana ita a tunaninta zai cutar da shi.
Haka ne.
To sai shi wannan Bayahudan sai ya murmushi ya kalli Sayyida Khadija ya ce, wane mutum? Babu wanda ya isa ya cutar da annabin ƙarshen zamani.
Sai yake ce mata ko tantama ba na yi, wannan shine annabin ƙarshen zamani. Sai Sayyida Khadija ta yi shiru tana sauraren shi. Sai yake ce mata wannan duk wani bayanai nashi gaba ɗaya ya zo a cikin littattafanmu na Yahudawa. Kuma wannan babu tantama shine annabin ƙarshen zamani. Sai Sayyida Khadija nan ma ta yi shiru. Sai shi kuma ya saki Manzon Allah, sai Manzon Allah ya fita daga gidan Sayyida Khadija.
Eh.
Bayan fitar Manzon Allah daga gidan Sayyida Khadija, sai wannan Bayahudan ya ci gaba da yi wa Sayyida Khadija bayani. Yana ce mata wannan da kika gan shi shine annabin ƙarshen zamani. Shi ne alkhairan duniya da lahira yake tattare da shi. Sai Sayyida Khadija take ce mai kai a ina ka gane hakan? Sai yake ce mata mu dukkanin bayanan annabawa mu ma ya zo a cikin littafinmu. Kuma wannan shine annabin ƙarshe. Shi ma mun karanta siffofin shi da yanayin shi da nasabar shi da komai nashi mun karanta, kuma wannan shine bana tantama. Ya ce saboda ya kasance maraya ne ta gaba da baya. Kuma wannan hatimin na jikinsa lallai wannan hatimi ne na annabta, kuma siffofin shi gaba ɗaya ya zo a cikin littafi. To a nan ne dai ya yi bayanai sosai da Sayyida Khadija. Yake ce mata ta yi ƙoƙari cewa wannan saurayin kada ya sake ya kuɓuta daga hannunta. Kada ya sake ya kuɓuta da hannunta, ta yi ƙoƙari ta zamo cewa ta kasance mata a gare shi. Yake gaya wa ita Sayyida Khadija.
Kenan shi ne ma ya bata shawara kenan.
Eh, a wannan lokacin shi yake ba gaya mata ba. Yake ce mata sun karanta. Yake cewa saboda a cikin littafin Yahudawa ya ce akwai inda aka yi bayanin matar shi. Ya ce da aka yi bayanin matar tasa za ta kasance a garin Makka.
Haka ne.
To shi wannan Bayahudan sai yake ce mata su kuma a iya yanda suka karanta littafin da bincike da suka yi da garin Makka, babu wata mace da yanda cikin littafin ya yi bayani da take ɗauke da siffofi in ba Sayyida Khadija ba.
Haka ne.
Shi ne har da lokacin da wannan Bayahudan zai fita yake nuna ta da hannu yake cewa kar ki kuskura ki bari saurayin nan ya kuɓuta daga hannunki. Ki kiyaye saboda duk wani alkhairai duniya da lahira yana tare da shi.
Yana tare da shi.
Sai wannan Bayahudan ya fita daga gidan Sayyida Khadija. To bayan wannan Bayahudan ya fita daga gidan Sayyida Khadija, sai ita ma Sayyida Khadija abin ya dame ta. Kin san abu zai dame ka.
Haka ne.
Musamman in ka ji an yi maka magana kuma ka ji abu kaman ya shafe ka. Tunda dole za ka so ka ji ƙarshen abu, za ka so ka karanta da kanka.
Eh, ka ji labarin ya zai kasance.
Yauwa, ka ji labari, ka ji komai ma, tunda duk yanda wani zai zo i baka labari ko kuma i gaya maka, ai ba kaman kai da ka karanta kuma ka gani ba.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa. To Sayyida Khadija da ta ji haka sai ta umarni da ɗaya daga cikin yaranta, ta ce a je a kawo mata dukkanin littattafan Yahudawan nan. Ita ma don ta karanta da kanta. Yauwa, da aka kawo mata, to a nan ne ma Sayyida Khadija sai ta karanto abubuwan ma, sai ta ƙara fahimtar abubuwa da yawa ba kamar ma yanda shi wannan Bayahudan ya mata bayani ba. Tunda har inda ta karanta cewa a cikin garin Makka akwai mace da take da dukiya da arziki, zai aure ta. Kuma wannan matan in ya aure ta za ta sallama mashi dukkanin dukiyarta.
Haka ne.
Shi kuma wannan dukiyar zai tafi da ita ne ta hanyar tabbatar da addinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'ana za ta yi infaki da wannan dukiyar.
Za ta sadaukar da dukiyarta ta hanyar musulunci.
Yauwa, za ta sadaukar da dukiyarta ƙwarai kuwa. Ta hanyar musulunci kenan.
Eh.
To a wannan lokacin bayan ta gama karantawa ita ma ta ƙara fahimtar abubuwa da dama a ciki. Sai ta zauna ta duba sai ta gani to ai a cikin garin Makka a yanzu dai Babu wata mata da ta kai ta dukiya, ta kai ta daraja haka.
Haka ne. Da duk wani siffofin da ta karanta babu wata in ba ita ba.
Siffofi. Ita kanta ta zauna ta dudduba ta gani ta ga ai babu wata mace da ta kai ta. To wannan bayanan lallai ita kanta ta san yana bayani ne a kan kanta. To bayan Sayyida Khadija ta ji duk wannan abu ta karanta da kanta, sai ta ƙara sa shauƙi da ƙauna ta Manzon Allah a zuciyarta. Ta ƙara jin tana ƙaunar shi fiye da da.
Haka ne.
Tun da dama ai a baya wannan masu sauraron mu ba su manta ba, mun yi bayani cewa duk inda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya raba ko ya zauna da mutum saboda kyakkyawar ɗabi'a, to lallai sai ya yi tasiranci, ya ji cewa yana ƙaunar shi.
Haka ne. Ita ma kuma haka.
Tunda Yawwa, tunda a wannan lokacin kin ga ai Yahudawa za su kama shi amana, zai kiyaye amana, babu bambanci. Musulmi ne ko ba Yahudi ne, duk wanda ya kama amana zai riƙe amana.
Har ma suka sa masa Amin.
Yawwa, suka yi masa laƙabi da wannan ba. To kin ga wannan yana daga cikin kyakkyawan ma ɗabi'a kin ga a nan kanta. Kuma daman shi su annabawa wazife ɗinsu kin ga haka ne. Al'umma gaba ɗaya kowa da kowa nasu ne. Ko ba haka ba ne, Malama Zainab?
Haka ne.
Tunda wani kin ga da ya ji sunanka zai ji kawai ƙiyayya a tare da kai, ba tare da ya yi mu'amala da kai ya ga wane ne kai ba.
Sosai. Haka ne.
Kawai sai ya ji ƙiyayya. Amma kuma idan ya yi mu'amala da kai ta farko sai ya ji yana shauƙi da ƙaunarka.
In ya ga halin ya yi dace da.
Kyakkyawar halayya. To kin ga a nan kyakkyawar halayya ma tana ƙara sawa a so mutum.
Haka ne.
Akan ce Hausawa suna cewa mutum ya so mai son shi ko kuma ya so wanda yake kyautata mishi. To kin ga kenan wannan kalmar ba ƙarya ba ce ba.
Haka ne.
To a nan gurin ne Malama Zainab sai ta ji shauƙi da annashuwa ita Sayyida Khadija na ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fiye da da. Tunda yanzu kin ga alaƙa tana ƙoƙarin ƙulluwa a tsakaninsu. Yawwa. To bayan wannan lokacin, bayan ta mayar da littattafan nan, ta yi wannan tunani, sai ta yanke wa kanta hukunci cewa bari ta nemo yaronta wanda ake kira da suna Maisara. Tunda daman shi wannan Maisara shi ne yaronta wanda take haɗa su da Manzon Allah suke tafiya Sham wajen kasuwancinta. Babba ne daga cikin yaranta shi ma. To da suka tafi sai ta shirya musu tafiya zuwa Sham. Sai suka tafi da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita wannan fa tafiya da suka yi ba wai tafiya ce ta kasuwanci ba, a'a, ita kawai tana so ne ta ƙara kamar shirye-shirye ne ta saka a zuciyarta wani mafari na aurenta da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan tafiya kenan.
Yawwa, ita wannan tafiya da Maisara da Manzon Allah.
Tana son dai ta kyautata alaƙa da shi kenan.
Yawwa, ai daman tun a baya ma ta riga ta kyautata alaƙa.
Amma wannan sai ya fi na da.
Amma kamar Yawwa, yanzu kamar alaƙa ta su sai ta fi
Bunƙasuwa.
Bunƙasuwa, yawwa. Sakamakon cewa yanzu akwai wani abu da ta ɓoye a cikin zuciyarta. Tunda Malama Zainab shi fa so ba ƙarya ba ne ba. In dai kana son mutum to koma ina ka je lallai sai ka nuna. Ita soyayya haka take. Ko ba haka ba ne, Malama Zainab? In dai mutum yana son ka yana nuna so.
Haka ne.
So ba ƙarya ba ne. Musamman so idan aka gina shi ta harka ta hanyar addini.
Yawwa, ta hanya mai kyau.
Yawwa, Yawwa, ta hanya mai kyau kenan. To kin ga wannan so ɗin ya fi wanzuwa a cikin zuciyar mutum. Kuma so ɗin nan ya fi tabbatuwa. Za ki ga wannan so ɗin ko da yaushe shauƙi ne da annashuwa yake ƙara tattara a ciki. Kamar fulawa ce, lokacin da kika ɗauko fulawa tun tana ƙarama kina rainanta, kina zuba mata ruwa, ai yaɗuwa take. To shi fa wannan so ɗin haka yake.
Haka ne.
In dai ta hanyar Allah aka gina wannan so ɗin to wani, amma fa idan ta hanyar banza ne, Malama Zainab, babu inda zai je, tunda daman duk yaudara ce da ƙarya ake wa juna.
Haka ne.
To kin ga kenan babu inda zai je. To a wannan lokacin sai ta shirya musu tafiya tsakanin Maisara da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam don su tafi zuwa Sham, inda suke harkar kasuwanci haka. Kin san a baya masu kallon mu, ai na san ba za su manta ba cewa ita daman Sayyida Khadija mai arziki ce, tana da yara haka Yawwa, masu yi mata aiki.
masu yi mata aiki.
Idan ka zo gurinta za ta ɗauki kuɗi ta baka ka tafi kai kasuwanci, in kai kasuwanci riba ku raba biyu, amma uwar kuɗi nata.
Haka ne.
To a wannan lokacin ma sai ta ɗauki kuɗi da wannan da dawakai ta ba wa Manzon Allah da Maisara suka tafi. To amma dai wannan tafiya ita ce mafarin kamar shirye-shiryen na auren Sayyida Khadija da Manzon Allah. Tam malama, bayan sun tafi da Manzon Allah da Maisara suna tafiya a hanyar su ta zuwa Sham. Shi dai daman Maisara, Sayyida Khadija ta ce mai duk abin da ya gani dangane da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya zo fa ya gaya mata. Tunda kin san in mutum yana nema kuma yana son abu, yawwa.
Kowane labari dai ya zo ya faɗa.
Yawwa, ko me ya gani, kowane labari ya gani, ko me ya gani na Manzon Allah, yawwa, duk abin da ya faru na hanyar tafiyan nan ya zo ya gaya mata, kamar dai wani mai bada labari wanda zai kawo mata cikakken labari.
Ko me ya Duk abin da ya faru duk ya zo ya faɗa. Haka ne. Ɗan saƙo.
Yawwa, ɗan saƙo, ƙwarai kuwa Malama Zainab. To haka suka kasance. To a hanyar ta tafiya, kin san shi Manzon Allah a ko'ina duk inda ya gifta ko ya shige ko ya dosa, rahamar Ubangiji ce take tare da shi.
Haka ne.
Kuma duk inda yake tare yana tattare da mala'ikun rahama. Tsiya ba ta tare da annabawan Allah.
Haka ne.
A koda yaushe cikin alkhairi suke da ni'ima. Malama Zainab, sukan kyautatawa wanda ya ci musu mutunci.
Ya wulaƙanta su, bai kyautata musu ba.
Ya wulaƙanta su. Yawwa.
Su kuma saɓani suke yi.
Yawwa, su kuma sukan kyautata maka, sai maka kyakkyawar ɗabi'a.
Wannan siffar su ne tun suna yarinta.
Wannan siffar annabawa ce Malama Zainab. Duk annabi ba dai ka same shi da cin mutunci ko cin zarafin al'ummar Ubangiji ba.
Sai dai ma su a cuce su. Haka ne.
Sai dai su mutum ya cuce su ko ya ci zarafinsu, su kuma su yi maka sakayya Da mafi alkhairi.
Su kuma su saka maka da alkhairi. Da mafi alkhairi.
Wannan tana ɗaya daga cikin kususiya ta annabawan Allah.
Haka ne.
To a nan ma jan hankali da zan mana shine, ya kamata a ce duk wanda ya ci mutuncinmu ko ya ci zarafinmu, ba mu riƙe shi a zuciya mu ci tun da ya ci mutuncina ko ya ci zarafina to ni ma sai na ninka masa. Na a'a a'a.
Gaskiya saɓanin abin da ake yanzu kenan malama, in kika duba.
Wa ya gaya maka haka?
Wannan yayi maka abu ne dan guntu, amma shi kuma me sai ya saka maka da wanda ya fi shi.
Yawwa, wa ya gaya Yawwa, to wa ya gaya maka kai haka?
Haka ne.
Annabawa sun koyar da mu, magabata sun koyar da mu. An karanta mana tarihi kala-kala na magabatanmu da suka wuce.
Haka ne.
Me ya amfanin karanta mana da ake?
Haka ne. Don mu ɗauki darasi.
Don mu koyi da shi. Ba wai kawai a karanta mana kamar tatsuniya ta shige, a'a. Wannan tarihin da aka karanta mana gaskiya ne, ya faru. Tatsuniya kuma wani abu ne da wani zai zauna ya shirya ta. Kin ga ku da bambanci.
Haka ne.
To ya kamata a ce duk lokacin da mutum ya saurari tarihi na annabawa ne ko na a'imma ne ko na wata baiwar Allah ne, to lallai ya tsaya ya koyi da wannan. Kuma mafi aksari ma wannan siffofin dan na jahilci zan ce, dan an miki abu ki ce sai kin rama, an fi samun shi ne a cikin mata. Saboda za ki ji mace ta ce, ai tun da ta yi min kaza ni ma sai na yi mata ko kuma in ninka mata. Akwai wata kalma da Bahaushe yake faɗi, in mutum ya maka kankara kai kuma ka yi mai na rodi. Wa iyazu billahi. Wannan mummunar kalma ce. Addini muke yi, kuma koyi da addini za mu.
Kada mu bari Turawa su lalata mana addininmu. Wanda yaushe Bature ya zo har da za mu bari ya yi wasa da zuciyoyinmu. Waye Bature?
Haka ne. Ko kuma son zuciyarmu.
Yawwa malama, waye Bature da zai zo ya lalata mana addininmu har da za mu bar koyawar manzanninmu da a'immominmu da suke mana bayani.
Mm. Mm.
Ko da mutum ya maka abin sharri, ka yi mai uzuri, mai Imamu Ali ya ce.
Mm.
Idan har mutum ya maka abu, ka yi mai uzuri, ka yi masa uzuri.
So wajen 70.
Ƙwarai kuwa, a rana ma ake nufi, a rana ɗaya ka yi mai uzuri sau 70.
Mm. Haka ne.
To malama, da a sa misali ba ma sau 70 ɗin nan ba, ko da sau 10 mutum ya ɗauki wannan uzurin ya masa uzuri, da abubuwa da dama sun gyaru.
Mm. Mm. Haka ne.
Mu gyara dangantakanmu, mu gyara rayuwarmu ta yanda ranar gobe kiyama za mu yi alfahari da zaman da muka yi a duniya. Ba wai muna tsinenenuwa ba, muna shiga ha'ula'i malama.
Mm.
Kin gani?
Haka ne.
To shi a wannan lokacin kin ga da suka tafi da Maisara da Manzon Allah,
Eh.
sai ya zamto idan gari ne Malama Zainab suka isa garin ana fari.
Eh. Mm.
Na san wasu daga ciki ba su san meye fari ba.
Ana talauci.
Yawwa.
Mm.
Fari ai ya shafi rashin ruwa.
Rashin ruwan sama misali.
Idan ya zamto gari babu ruwa bai sauka ba, kin ga gari babu ni'ima, babu abinci.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Gashi ba amfanin gona.
Babu amfanin noma.
Haka ne.
To wannan lokacin ko gari ne suka taho da Maisara da Manzon Allah suka doshi garin nan ana fari Malama Zainab.
Eh. Eh. Eh.
Sakamakon dosar gari da annabin rahama ya sai ki ga ruwan sama ya ɓarke ya sauka.
Mm. Shi dama an ce rahama ne.
Ana ta Malama Zainab shi rahama ne, duk inda ya dosa rahama ce ke tafe da shi.
Haka ne.
Malama Zainab.
Mm.
To a wannan lokacin ko garin ne suka dosa, za ki ga garin albarka ta sauka a gare su.
Eh.
Idan rashin lafiya ce ta yi yawa a garin, za ki ga mutane sun warke.
Eh. Mm.
To shi fa Maisara duka yana tattare yana kallo duk wani abu da yake faruwa ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm. Alaihi wa alihi wasallam.
Kuma yana kallon ikon Allah, yana kallon tsantsan rahama inda take zuba.
Mm.
Sannan bayan haka idan suka tafi da Manzon Allah, tunda kin san tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa,
Eh. Mm. Haka ne.
sannan kuma ga shi wancan zamanin ba kamar wannan zamanin ba. Kin ga wannan zamanin idan ya zamto mutum zai yi tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa, akwai jirgi.
Mm. Yauwa yana da sosai. To malama, bari mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo sai a ɗora mana inda aka tsaya.
Aha, to shi kenan.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo malama sai ta ɗora mana inda aka tsaya.
Salihan mata. Salihan mata.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci inda malama ta take mana bayani akan yanda yanayin tafiyar Maisar da Manzon Rahama ta kasance. To malama, kin koro mana bayani, kina mana bayani akan yanda lamarin tafiyar manzo ya kasance, inda har suke wucewa garuruwa, inda kuma duk inda ya sauka idan talauci ne zai samu gurin, zai samu arziki, idan yunwa ce, idan menene, to za a ɗora mana inda aka tsaya.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa malama. Eh, mun ɗauko muna cikin bayani akan yanda Maisara da Manzon Allah suke tafiya a hanyarsu ta zuwa Sham.
Tafiya, eh. Eh.
Inda nake magana cewa shi fa Manzon Allah duk inda yake rahama ce a tare da shi ko?
Haka ne. Eh.
Sannan kuma har na ɗauko mana misalai kala-kala yanda ya kamata a ce kowane ɗan adam musulmi a matsayinsa ya kamata ya zamto ya yi koyi Da annabin shi.
Eh. Da annabi. Haka ne.
Sannan kuma mu dinga koyi da annabawa. Sannan kuma ne mana bayani akan cewa wannan tarihi da ake karanta mana na magabatanmu da na a'imma da na manzanninmu ba wai kawai za mu ɗauki wannan abu ya wuce ba ne. Ya kamata a ce mu dinga yauwa muna koyi da shi, shine amfanin karanta mana.
Haka ne, ba kawai mu karanta ba. Ya zamo muna aiki. Haka ne.
To nake miki magana nake cewa shi fa annabin rahama duk inda suka shige da Maisara rahama ce take zuba.
Mm. Mm.
Nake ce miki idan gari ne ya samu fari haka, har nai mana bayanin fari nake cewa wataƙil masu sauraron mu wani zaki ji ya ce bai san me ake nufi da fari ba.
Haka ne. Eh. Da farin, haka ne.
Sai nake cewa to fari ma'anarsa shine ya zamto ƙasa gari ba ruwan sama bai sauka ba. To kin ga idan ruwan sama bai sauka ba kin ga akwai matsala kenan, akwai talauci, yauwa, akwai talauci da yunwa kin gani.
Mm. Haka ne, ba hanyar noma, talauci duk zai yi yawa. Mm.
Tunda ruwa yana ɗaya daga cikin albarka ta wannan ƙasa ma, yauwa.
Ta ƙasa. Mm.
To nake ce miki to in dai kuwa Manzon Allah ya doso wannan gari sakamakon albarkar da take tattare da shi za ki ga garin ya ɓarke da ruwan sama, albarka ta sauka ko'ina.
Eh. Haka ne. Mm.
Yauwa, to shine. To bayan haka sai nake mana magana cewa shi Maisara da suke tafe da Manzon Allah duk yana kallon duk waɗannan ni'imomi na Manzon Allah. Nake ce miki a wancan zamanin ya zamto cewa tafiya ƙasa zuwa ƙasa sai ya zamto akwai wahala.
Eh. Haka ne. Akwai wahala, ba kamar yanzu da akwai mota da jirgi.
Yauwa, yauwa malama.
Mm.
Kin ga a wannan lokacin idan mutum a sa misali daga Najeriya ne zai je wata ƙasar, duk inda ya samu awa 2, 3 ya isa inda zai je a jirgi.
Haka ne. Sosai. Haka ne.
To amma a wancan lokacin saɓani kin ga kenan wannan zamanin akwai yanayin samun ci gaba na wajen ƙere-ƙere, yauwa, da aka samu sakamakon wancan zamanin.
Haka ne. Technology ya ci gaba. Mm.
Shi kuma wancan zamanin bambancinsa malama a kan dawakai suke tafiya.
Haka ne.
Kuma kin ga tafiya da dawakai akwai wahala, ga rana, ga yunwa, yauwa, ga yanayi.
Doki, jaki. Kuma ga wahala.
To a wannan lokaci a haka Maisara da Manzon Allah Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam suka tafi hanyar su zuwa Sham don su je su yi kasuwancinsu, su siyar kuma su siyo.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Kasuwanci. Mm.
To suna cikin tafiya a wannan lokaci sai ya zamto kin ga hanya wani ɓangaren za a shiga inuwa, wani ɓangaren kuma za a isa rana.
Haka ne. Mm.
To malama a wannan lokacin Maisara ya ga abin mamaki, ya ga abin mamakin da bai taɓa gani ba.
Eh. Mm.
Ya kalli Manzon Rahama idan suka shiga rana hatta gashin idon shi akwai yanda yake sanjawa.
Eh. Eh. Masha Allah.
Akwai yanayin yanda yake sanjawa. Ƙwayar idon shi akwai yanayin yanda take ba da wata kala take sanjawa. Sannan idan a rana suke akwai yanayin inuwa da take tattare da shi.
Eh. Da take tare da shi. Mm.
Kai da ka gani ka san cewa lallai wannan ba kamar sauran halittu ba ne.
Mm. Haka ne.
Wannan halittar shi ta sha bamban da sauran halittu. Ka san wannan cewa ɗan gatan Allah ne.
Gaskiya. Haka ne.
Ka san wannan cewa akwai wani bayanai a tattare da shi.
Daban yake. Mm. Haka ne.
Duk mai hankali idan ya ga wannan bambanci zai ga mu muna rana amma shi akwai inuwa ta musamman da take tattare da shi da wata iska.
Mm.
Idan a rana suke iskan nan da za ta dinga tattare da shi, kai ba ma iya shi kaɗai ba, waɗanda suke tattare da shi ma suna samun wannan rahama malama.
Su ma suna samu. Haka ne.
To kin ga duk wanda ya ga wannan abin dole ya tsaya ya tunani ya ce shin wane ne wannan yake tattare da irin wannan rahama?
Wannan wane ne? Mm. Haka ne.
Tunda ka san cewa tsafi ba zai taɓa ba da irin wannan ba.
Sosai.
Akwai abin da kai kanka da ka gani ka san cewa lallai akwai mamallakin wanda ya yi wannan halittar.
Mm.
Ka san kuma cewa wannan halittar ta saɓa da sauran halittu.
Mm.
Nan ma i kalli wannan baiwa yana tattare da shi, yana biye da shi, yana kallon yadda mala'iku suke mai inuwa in sun shiga rana.
Mm.
Idan gari ne suka zo irin gari ya dankan babu iska, haka zai ji yanda iska tana ratsa shi.
Eh.
Suna tafe. To, kin san matafiya daga ƙasa zuwa ƙasa akwai gajiya, ga yunwa, ga ƙishirwa.
Eh. Akwai gajiya. Mm.
To kin san a hanya dole akwai wani sansani ake cewa da matafiya za ki ga suna ware guri Kamar a sa misali, idan kuka yi tafiya mai nisan gaske, dole za ka buƙaci kewaye, za ka buƙaci ruwa, su ma dabbar da kake tare da ita.
Eh. Su ma a ba su abinci da su huta.
Su ma suna buƙatar abinci da ruwa, su ma su huta.
Mm.
Tunda kowace halitta tana buƙatar ta huta.
Haka ne.
Yanda ka tausaya mata,
Mm.
kai ma Ubangijinmu zai tausaya maka kuma zai mana rahama.
Haka ne.
Ana cewa idan ka ji ƙan mutum, kai ma za a ji ƙanka.
Mm.
Kaman yaro ne lokacin da uwa take tarbiyya, lokacin da yaro yake ƙarami, babu wanda ya fi ƙauna face uwarsa.
Mm.
Saboda uwa ita ce za ta ba shi gudummawa 100%, ita ce za ta ji tausayinsa.
Mm.
To su ma kaman haka ne.
Haka ne.
Har ana wani take cewa idan ka ji ƙanshi shi ma zai ji ƙanka.
Sosai.
To wannan ba wai kalma ba ce kawai ta faɗa a shige, a'a.
Mm.
Kalma ce mai tattare da bayanai, ba ma kaɗai ɗanka ba.
Ɗan wani ma.
Kowace halitta idan Allah ya haɗa ka da shi, ka tausaya masa kuma ka yi mai kyakkyawar ɗabi'a kuma kar ka wulaƙanta halittar Ubangiji komai ƙanƙantarta.
Mm. Kowane halitta. Mm. Mm. Haka ne. Baka san wannan zai ma rana ba.
Komai ƙanƙantar halitta in dai ta Ubangiji ce, kar ka wulaƙanta ta, ka mutunta ta, ka daraja ta.
Mm. Mm.
Ko ma menene, yanda ka ji ƙan abu, kai ma haka za a ji ƙanka.
Shi ma zai ji sosai.
Idan ka wulaƙanta abu, kai ma za a wulaƙanta ka.
Mm.
Ba wai don kana da dabba ka ɗaure ta, ka hana ta abinci, ka hana ta ruwa.
Mm. Mm. Ko kuma sai sanda ka ga dama za ka ba ta.
Yauwa, sai sanda ka ga dama kana tunƙaho cewa ai kuɗina na sa na siye ta, don haka dole in bi da ita yadda nake so.
Mm. Yanda yake so zai sarrafa.
Lala, tana da haƙƙi a gare ka.
Mm.
Idan ka san ba za ka iya ba ta ruwa da abinci da kulawa ba, kai ta wurin wanda zai iya mata.
Haka ne.
Akwai hisabi a tattare da kai da ita.
Mm.
To a wannan lokacin, sakamakon yadda tafiya take kasancewa daga ƙasa zuwa ƙasa, akwai nisa sosai.
Eh. Mm.
To nake ce miki akwai wani sansani da aka ajiye.
Eh.
Shi wannan sansanin daman idan matafiya sun taho, wuri ne na musamman aka tanade shi yanda matafiya za su zauna.
Mm.
Su yauwa, yada zango ƙwarai, su huta.
Suke yada zango. Mm.
Wanda zai ci abinci ya ci abinci, wanda ya gaji ya kwanta ya huta.
Shi ma ya kwanta ya huta.
Dabbobi ma a sake su su ɗan yawata, su ci abinci, su sha ruwa a ba su.
Mm. Mm.
Wata ma dabba sai dai kaga ta kwanta saboda gajiya.
Haka ne.
Tunda jiki da jini, dabba ma tana son hutu.
Mm. Haka ne.
To shi wannan masaukin don haka aka tanade shi.
Yi shi. Mm.
To a wannan lokacin, shi Manzon Allah suna isa wannan wajen sansanin, sai ya tafi ya samu gefen bishiya sai ya zauna.
Eh.
Shi ma Maisara sai ya ɗan matsa ya tafi.
Mhm.
To shi Maisara ya matsa, shi kuma Manzon Allah yana can ƙasan bishiya a zaune.
Mm.
Sai wani daga ciki a nan ma malamin Yahudawa.
Eh.
Kin san daman su Yahudawa suna da karance-karance, ba su tsaya a iya littafin wannan ba. Duk wani littafi da ya ƙunshi tarihi suna karanta shi saboda su ga duk abin da yake wakana.
Suna karantawa. Mm.
To tun ma kafin zuwan Manzon Allah da yanda aka yi bayanai duk sun sani, tunda akwai wani Bayahudan za ki ga kawai jiran zuwansa yake.
Mm. Mm. Haka ne. Sun san da zuwan.
Ƙwarai kuwa sun san.
Mm.
To yana zuwa sai ya samu Maisara.
Eh.
Sai yake tambayar Maisara ya ce wancan saurayin da ya zauna a ƙarƙashin bishiya wane ne shi?
Mm.
Tunda shi Bayahudan ya san ko waye.
Mm.
Tunda in dai Manzon Allah ya gifta, to duk wanda ya karanta siffofin shi kai tsaye zai gane.
Mm. Haka ne.
To sai Maisara yake ce mai wancan saurayin da ya zauna a ƙarƙashin bishiya, sai ya ce eh shi, sai ya ce o, sai ya ce daga Makka yake, Baƙuraishe ne.
Mm.
Sai wannan Bayahudan ya ce daga Makka? Ya ce i. Kuma Baƙuraishe ne? Ya ce i. Ya ce to. Ya ce wannan bishiyar Duk wanda kaga ya zauna a ƙasan wannan bishiyar to annabi ne. Ya ce wannan da kake ganin shi annabin ƙarshen wannan zamanin ne. Na daɗe ina jiran zuwan shi, kuma na daɗe ina jiran in ga wani ya zo ya zauna a nan ƙarƙashin bishiya, saboda wannan bishiyar duk wanda kaga ya zauna annabi ne yake zama shi kaɗai a wannan ƙarƙashin bishiyar.
Annabi ne yake zama.
Nan ma Maisara ya ji wannan, kin san daman shi Sayyida Khadija ta turo.
Dan neman labari ne.
Yauwa, yauwa, sai ya ƙara yin shiru ya ce wato annabi ne? Ya ce eh, in dai kaga ya zauna, mutum ya zauna a ƙarƙashin bishiyar nan to annabi ne, kuma shi wannan yana ɗaya daga cikin annabawa, kuma shi ne annabin ƙarshen wannan zamani.
Wannan bishiyar. Eh. Ƙarshen zamani. Mm.
Mun daɗe muna jiran zuwan shi. To nan ma Maisara ya ji komai
Mm.
har suka isa garin Sham. Bayan sun isa garin Sham malama, suka siyar, suka siyo kayayyaki, tunda daman in dai aka yi tafiya da Manzon Allah to riba fa tana nan, riba mai yawan gaske.
Haka ne.
Tunda Sayyida Khadija sai da ta ce tunda ta haɗu da Manzon Allah a cikin kasuwancinta ba ta taɓa ganin faɗuwa ba.
Mm.
Sai dai ta ga albarka, albarkan ma mai yawan gaske.
Mai yawa a ciki.
Ta ninka, ta ƙara ninkawa.
Wannan yana nuna mana matsayinsa kenan.
Kai ƙwarai kuwa. Ai duk wanda ya riƙo da Manzon Allah ba zai taɓe ba, ya yi riƙo da babban rabo.
Haka ne.
Duk wanda ya saka soyayyar Manzon Allah, ya saka soyayya a'imma, ba zai taɓe ba malama. Soyayya ce gangariya wacce ba za ka yi da na sani ba.
Mm.
Kin gani? To haka ta dinga samun riban nan tunda ta haɗu da shi, riba mai yawa. To bayan sun gama siye da siyarwarsu sai suka dawo gida garin Makka.
Mm. Mm.
Da suka dawo garin Makka sai Sayyida Khadija ta samu Maisara.
Eh.
Bayan sun dawo
Eh.
sai take tambayar shi
Mm.
duk wannan abubuwa da ya gani
Mm.
na yanda idan gari ne suka isa aka samu fari. Idan a sa misali gari ne yake da fari, da Manzon Allah ya isa wannan farin ya yaye.
Mm. Haka ne.
Idan cuta ce ko annoba ta yi yawa a gari, amma da Manzon Allah ya isa babu ita.
Mm.
Idan ya zamto suna tafe a cikin rana ne, sai ya zamto zai ga inda Manzon Allah a mai inuwa ta musamman, da yanda gashin idon shi yake sanjawa in suna cikin rana, da yadda ƙwayar idon shi take sanjawa.
Mm. Mm. Yake canja. Mm.
Idan ƙasa ce suka taho a dankame babu iska, tunda wani zubin za ka ji wannan yanayi, zai ga ane musu zai ji iska mai daɗi tana ratsawa.
Haka ne. Mm.
Sannan bayan haka da lokacin da suka isa garin Sham,
Mm.
kafin ma dai su isa da suka yada zango don su huta, da wannan malamin Masih Yahudawan nan
Eh. Bayahudan nan. Mm.
ya gan shi, yake ƙara masa bayani da cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Ya ce mai duk wanda kaga ya zauna a ƙasan wannan bishiya to lallai annabi ne.
Annabi ne. Mm.
To dukka wannan bayanai babu abin da ya rage.
Mm.
Gaba ɗaya sai da ya gaya wa Sayyida Khadija.
Komai dai sai da ya kwashe ya faɗa mai.
Komai sai da ya gaya mata.
Mm. Tunda ɗan saƙo ne.
Yauwa, ita kuma Sayyida Khadija tunda ta ji wannan wani shauƙi na so ya ƙara kwarara a cikin zuciyarta.
Eh. Mm.
To ke a nan wajen Sayyida Khadija a cikin zuciyarta kawai sai ta yanke shawara auren Manzon Allah a wannan lokaci da ta ƙara jin wannan.
Eh. Eh. A wannan lokaci. Mm.
Tunda daman tun farko ita fa aurensu take so za ta yi ta ji.
Mhm.
To da ta ƙara jin wannan sai kuma shauƙin da take ji sai ya fi na da.
Sai ninkin ba ninkin.
Kai sai ya ninkin ba ninkin.
Mm.
Sai ta ƙara jin ƙaunarsa.
Rai. Malama, wannan ita ce soyayya ta tsakani da Allah.
Haka ne.
Saɓanin wannan zamani da muka shiga.
Sai da ta je ta yo ta haƙiƙ, ta je ta ne aka nemo mata labarin.
Eh, ta bincika. Yawwa.
Mm.
Saɓanin wannan zamani da muka shiga, wa iyazu billah.
Haka ne.
Allah muna neman tsari da wannan zamani da muke ciki na ruɗu, na tashin hankali da fargaba da muke ciki.
Amin. Amin.
Idan yarinya kika ji ta za ta mutu a kan son saurayi, kika tambaye ta menene takamaimai saboda me take mai wannan soyayyar.
Haka ne.
Kin san amsar da za ta baki? Ƙarshenta ta ce yana da kuɗi.
Mm. Ba don Allah ba ne kenan.
Ba za ta sako miki maganar addini ko ɗaya ba.
Mm.
To, in ban da abunmu, wa ya ce miki wannan kuɗin zai tabbata?
Gaskiya.
Akwai abubuwa da ba sa tabbata ko kaɗan. Amma shi addini kuma don Allah ko da yaushe yana tattare da mutum. Ai ne mana misali a baya, na ce kamar fulawa ce da kake ba ta ruwa. Kullum in kana ba ta ruwa kana ba ta taki. Ƙara yaɗo take tana burinƙasa, tana ƙara kyau.
Haka ne. Haka ne.
To soyayya don Allah haka take.
Mm.
Kin gani? Wata ma idan bawan Allah ya zo neman aurenta, za ki ji ya ce mata ni ban da kuɗi.
Mm.
Kawai ina son ki ne don Allah, don mu raya sunnar ma'aiki. Ta za ta ce mai tabɗijan, sai dai ka yi gaba.
Mm.
Ma'ana, ya yi mata maganar Allah a ciki. Ita kuma ba wannan ba ne, ta fi so a hole a raƙashe.
Mm.
Ko ba haka wannan zamanin muka koma ba malama?
Haka yake malama. Mm.
Sannan muka sa wa kanmu wasu abubuwa na daban wanda ba musulunci ne ya ɗauko mana da su ba.
Wanda ba musulunci ba ne. Mm.
Kin gani ko malama? To a wannan lokaci nake ce miki ita Sayyida Khadija ta yanke wannan shawara kawai ita za ta auri Manzon Allah.
Mm.
To, da ta yanke shawara, kin ga ita kaɗai ta san take jin shauƙi za ta auri Manzon Allah ko?
Haka ne. Mm.
Ta sai take ta tunanin yanda za ta yi ta faɗa mai, yanda za ta yi ta faɗa mai. Ki ji fa kunya ta ƴa mace.
Haka ne. Mm.
Wallahi ƴa mace tana da kunya. Kada ka sake, kunya tana ɗaya daga cikin wani abu da kuma kawaici.
Haka ne.
Ka kasance da kunya. In ka kasance da kunya, abubuwanka da dama za su tafi maka daidai.
Haka ne.
Da ta ji ta yanke wannan shawarar, sai ta nemo wasu sun ce ta samu ƙanwarta
Mhm.
Khala, wasu kuma sun ce ta nemi ƙawarta Nafisa. To amma dai a magana mafi ƙarfi, Nafisa ta yi wa magana cewa sai ta yi mata bayanin komai, ta ce tana son Manzon Allah.
Mm. Eh. Mhm.
Ta tura ta, ta ce ita za ta je. Tana ɗauko mata magana sai Nafisan ta ce ki bar mun dukkan ɗan al'amarin komai a hannuna.
Kenan ma ba ita ce ta je ta faɗa ba.
Lala ba ita ce ta je ba, aikin samu.
Mm.
Lallai mata suna da kunya.
Haka ne.
Wannan kunyar yanzu da mace ta ɗauko, rashin kunya da mata suka ɗauko ba daidai ba ne.
Mm. Gaskiya saɓanin yanzu.
Ita mace yauwa saɓanin da ita mace 'yar kunya ce.
Mm. Mm.
Za ki ga mace tana son abu sai dai ba za ta furta ba, amma sai dai ta dinga abu na kyautatawar wanda shi wanda kake dan shi ka ne masa da kayi ɗaya biyu zai gane cewa eh, kin gani?
Amma ba za ta faɗa kai tsaye ba. Mm. Zai gane. Akwai labari. Mm.
Amma saɓanin yanzu wannan zamanin, kin ga dai yanda ya kasance.
Haka ne.
Mata sun kasance su suke tallan kansu.
Sosai ma.
Ba za su tsaya da kunyan nan ba. Mace 'yar kunya ce.
Mm.
Kuma su ma mazajen suna son mace mai kunya.
Haka ne.
Idan kika kama kanki, kika mutunta kanki, kika suturta kanki, kina addu'a, kina zaune, Ubangiji zai kawo miki daidai naki wanda za ku yi rayuwarku.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma yanzu mata sun ɗora cewa idan ba tallan tsiraicinki kika yi ba ko kika fitar da tsiraicinki, ai ba za ki samu miji mai maiƙo-maiƙo ba. Wa ya gaya miki?
Mm.
Wa ya gaya miki? Wa ya ce miki?
Ki sitirta jikinki, ki mutunta kanki, ki zamo mai kunya, ki ci gaba da addu'a da tawassuli da Manzon Allah da tawassuli da a'imma. Ki kai kuka gare su, kina zaune Ubangiji zai kawo miki mijin da yake mafificin alkhairi ne.
Sosai kuwa. Wanda su da suke shan wahalan nan ma wataƙila ba za su samu ba.
Ina, ina ki yi sujjada, ki kai kukanki ga Allah, ki yi tawassuli da Manzon Allah, ki yi tawassuli da a'imma, wallahi ba za ki taɓe ba.
Haka ne.
Komai shekaru, komai daren daɗewa, Ubangiji ba zai manta da baiwarsa ba. Kuma zai kawo miki ɗauki, kuma zai cika miki burinki. Matuƙar kika yi biyayya ga Allah, kika roƙe shi, shi kuma Ubangiji zai baki.
Haka ne.
Kin ga a nan ma, ba ma haka ba, kan ma a kai. Su kansu yanzu mazan da ake yi don su ake fitar da tsiraici, ake fitar da kunya, kiga mace ta yaye mayafin kunya a idonta, kiga mace kamar tun da Allah ya babu kunya a tare da ita. Su ma ba su fiye son irin waɗannan matan ba.
Kuskuren da mata suke kenan.
Kuskure kenan. Ai kaman alewa ce, idan kika zube alewa kika aje buɗaɗɗiya, kika aje mara buɗewa. Waye zai ɗauki waccan cuta ta gama binta, ta gama wannan ɗinta?
Haka ne.
Ai kowa a lulluɓe zai ɗauki abu rufaffe.
Rufaffiya.
To haka mace take. Lokacin da kika kama kanki, kika mutunta kanki, kika samu mayafin kunya, kika lulluɓe jikinki da shi. Lokacin wallahi za ki ga maza suna tururuwa zuwa neman aurenki. Saboda kowa yana so ya zaɓa wa 'ya'yayensa uwa ta gari.
Haka ne.
Kuma kowa yana so ya ga ya aje macen da za ta kula mai da gidansa, ta kiyaye mai mutuncinsa, ta ba wa 'ya'yayensa tarbiyya. Tunda mace a cikin gida ai tana taka rawa sosai.
Sosai. Tunda ita tafi alaƙa ma, tafi kusanci da 'ya'yanta.
Yauwa, yauwa. Tunda duk lokacin da mahaifinsu zai zauna ai ba kamar ita ba. Tunda kin ga wani mahaifin yanayin hidiman neman abinci.
Haka ne. Wataƙila in ya tafi tun safe sai dare kuma.
Yauwa. Ba don ransa yana so ba, sai don yanayin yana ƙoƙarin abin da zai kawo ya ba su.
Haka ne. Neman halal. Haka ne.
Kin gani? Ke kike ko da yaushe kuke tattare da yara, idan kika ba su kulawa da tarbiyya, ya zaɓo musu uwa ta gari, ba zai yi kaico
Haka ne. Sosai.
da wannan zaɓi da ya yi na aure ba. Kuma ke ma za ki ji kullum hankalinki cikin kwance.
Kwanci.
Saboda me? Kin sa Allah, kin sa Annabi, kin sa a'imma a cikin zuciyarki. Kin ɗora cewa babu wanda ya isa ya miki abu sai Allah, matuƙar in kina addu'a.
Sai Allah.
Kuma ki sa a cikin cewa babu wanda zai cutar da ke. Tunda aka ce addu'a makamin mumini.
Makaminmu. Shi kuma Allah ya ce ud'uni astajib lakum.
Shi yauwa.
Ku roƙe ni gurina, ni kuma zan ba ku.
Kin gani? Yauwa. Yauwa, kin gani?
Eh, haka ne.
Duk ran da ka ambaci Ubangiji, shi kuma zai amsa da babban murya, zai zo gare ka.
Haka ne.
Ya muka ruɗe? Ina muka tafi?
Haka ne. Kamar yadda zamanin nan ya tafi.
To, ina tunaninmu?
Haka ne. To malama, da fatan dai masu kallon mu za su yi aiki da abin da aka faɗa mana yau.
Mace ta ɗora. Insha Allah.
To mun gode sosai da lokacin ku da kuke ba mu wajen yi mana bayani. Allah ya ƙara basira.
Amin.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wanda ni Zainab Muhammad Awwal na gabatar da wannan shiri, da kuma malamar mu Malama Hamdiyya Abdullahi, muke ce muku ma da a cikin shiri na gaba mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salihan mata. Salihan mata.